Da mutane za su ga fitinar da suke bari a baya idan mutum ya mutu ba su raba gado ba. Gaskiya da duk ƙanƙantar gadon da aka bari za ku raba ta nan take. Amma da kun san fitinar da take biyowa baya idan aka bar gado ba a raba ta ba. Domin haihuwa take. Darajar abin ko ya ƙaru ko ya ragu, al'umma kuma ta me? Ta ƙaru, ta saki mutanen da ya kamata ci gado, ta bar waɗanda za su iya kallon junansu su yi wa junansu magana ta kirki, a bar waɗanda ba sa mutunta juna. Daga lokacin da mutane aka ce da kai yau gashi wane ya mutu ya bar kayan gado, to ba maki wanda za su gaje shi 'ya'yansa ne da matarsa kawai. To kuma 'ya'yan nan sai a ƙi raba gadon, wasu kuma suna ma jin kunya batun Allah ya raba. Shi kuma gado daga lokacin da mutum ya mutu gado rababbe ne, an riga an raba, Allah ya raba. Kawai za ka zo ka ce ga abin da Allah ya ce, kowa ya kwashi nashi ya tafi. Sai kuka ƙi, ko ɗan nauyi ko ɗan sauransu. To wannan ɗan da kuke kallo zai aure wata mata ba, ba maki ma bai haihu ba da ita sai ya mutu, sai ta auro na namiji, sai ya ce da ta akwai kina da gado a gidan can, gadon mijinki naki. Wancan zai hayayyafa da 'ya'ya, wancan zai kafin ka ce mai abin ya tarwatsa. In da ku kuna kallon kun fi ƙarfin gadon cikin wayancan al'umma, kuma sai Allah ya kawo matsiyata talakawa wanda shi wannan gadon gane yake shi kaɗai ne zai masa arziki. Sai fitina ta tashi. Duk mutumin da yake da masaniya kan wannan abin zai ga yadda abin yake, sai ka ga wata fitina ta tashi a rasa yadda za a yi da ita. Ba maki kuma kafin a kai lokacin, saboda zaman yau da kullum, wane ya ɗan taɓa kuɗin nan, an ɗan yanki wani abin fili saboda an samu problem an siyar, an yi mai, sai ka ga abin ya rikice. Malamai, gado da an ce mutum ya rasa, inda dama ana kai shi kabari da an dawo a raba gadonsa. Kada a damu, domin tonan asiri ne. Ai akwai abin da Hausawa suke cewa, suka ce haƙuri fa za ku yi, asirin ku ya riga me ya tonu. Lokacin da aka ce da kai babanku ya mutu, asirin ku ya tonu, kuma dole ku yadda, kuma ba a son faɗi, amma dole a faɗe ta. Kalmar in za a faɗe ta aka ce to a raba kuɗin ba daɗin ji, amma ku yi haƙuri a raba. Idan aka raba kuma sai an ce alhamdulillah a ƙarshe. Allah mana jagoranci. Da mutane za su ga fitinar da suke bari a baya idan mutum ya mutu ba su raba gado ba. Gaskiya da duk ƙanƙantar gadon da aka bari za ku raba ta nan take. Amma da kun san fitinar da take biyowa baya idan aka bar gado ba a raba ta ba. Domin haihuwa take. Darajar abin ko ya ƙaru ko ya ragu, al'umma kuma ta me? Ta ƙaru, ta saki mutanen da ya kamata ci gado, ta bar waɗanda za su iya kallon junansu su yi wa junansu magana ta kirki, a bar waɗanda ba sa mutunta juna. Daga lokacin da mutane aka ce da kai yau gashi wane ya mutu ya bar kayan gado, to ba maki wanda za su gaje shi 'ya'yansa ne da matarsa kawai. To kuma 'ya'yan nan sai a ƙi raba gadon, wasu kuma suna ma jin kunya batun Allah ya raba. Shi kuma gado daga lokacin da mutum ya mutu gado rababbe ne, an riga an raba, Allah ya raba. Kawai za ka zo ka ce ga abin da Allah ya ce, kowa ya kwashi nashi ya tafi. Sai kuka ƙi, ko ɗan nauyi ko ɗan sauransu. To wannan ɗan da kuke kallo zai aure wata mata ba, ba maki ma bai haihu ba da ita sai ya mutu, sai ta auro na namiji, sai ya ce da ta akwai kina da gado a gidan can, gadon mijinki naki. Wancan zai hayayyafa da 'ya'ya, wancan zai kafin ka ce mai abin ya tarwatsa. In da ku kuna kallon kun fi ƙarfin gadon cikin wayancan al'umma, kuma sai Allah ya kawo matsiyata talakawa wanda shi wannan gadon gane yake shi kaɗai ne zai masa arziki. Sai fitina ta tashi. Duk mutumin da yake da masaniya kan wannan abin zai ga yadda abin yake, sai ka ga wata fitina ta tashi a rasa yadda za a yi da ita. Ba maki kuma kafin a kai lokacin, saboda zaman yau da kullum, wane ya ɗan taɓa kuɗin nan, an ɗan yanki wani abin fili saboda an samu problem an siyar, an yi mai, sai ka ga abin ya rikice. Malamai, gado da an ce mutum ya rasa, inda dama ana kai shi kabari da an dawo a raba gadonsa. Kada a damu, domin tonan asiri ne. Ai akwai abin da Hausawa suke cewa, suka ce haƙuri fa za ku yi, asirin ku ya riga me Ya tonu. Lokacin da aka ce da kai babanku ya mutu, asirinku ya tonu. Kuma dole ku yarda, kuma ba a son faɗi, amma dole a faɗe ta. Kalmar in za a faɗe ta aka ce to a raba kuɗin, ba daɗin ji, amma ku yi haƙuri a raba. Idan aka raba kuma sai an ce alhamdulillah a ƙarshe. Allah mana jagoranci. Da mutane za su ga fitinar da suke bari a baya idan mutum ya mutu ba su raba gado ba. Gaskiya da duk ƙanƙantar gadon da aka bari za ku raba ta nan take. Amma da kun san fitinar da take biyowa baya idan aka bar gado ba a raba ta ba, domin haihuwa take, darajar abin ko ya ƙaru ko ya ragu, al'umma kuma ta me ta ƙaru, ta saki mutanen da ya kamata ci gado, ta bar waɗanda za su iya kallon junansu su yi wa junansu magana ta kirki, a bar waɗanda ba sa mutunta juna. Daga lokacin da mutane aka ce da kai yau gashi wane ya mutu ya bar kayan gado, to ba maki wanda za su gaje shi 'ya'yansa ne da matarsa kawai. To kuma 'ya'yan nan sai a ƙi raba gadon, wasu kuma suna ma jin kunya batun Allah ya raba. Shi kuma gado daga lokacin da mutum ya mutu, gado rababbe ne, an riga an raba, Allah ya raba. Kawai za ka zo ka ce ga abin da Allah ya ce, kowa ya kwashi nashi ya tafi. Sai kuka ƙi, ko ɗan nauyi ko ɗan sauransu. To wannan ɗan da kuke kallo zai aure wata mata ba. Ba maki ma bai haihu ba da ita sai ya mutu, sai ta auro na namiji, sai ya ce da ta akwai kina da gado a gidan can, gadon mijinki naki. Wancan zai hayayyafa da 'ya'ya, wancan zai kafin ka ce mai abin ya tarwatsa. In da ku kuna kallon kun fi ƙarfin gadon cikin wayancan al'umma, kuma sai Allah ya kawo matsiyata talakawa wanda shi wannan gadon gane yake shi kaɗai ne zai masa arziki. Sai fitina ta tashi. Duk mutumin da yake da masaniya kan wannan abin zai ga yadda abin yake, sai ka ga wata fitina ta tashi a rasa yadda za a yi da ita. Ba maki kuma kafin a kai lokacin, saboda zaman yau da kullum, wane ya ɗan taɓa kuɗin nan, an ɗan yanki wani abin fili saboda an samu problem an siyar, an yi mai, sai ka ga abin ya rikice. Malamai, gado da an ce mutum ya rasa, inda dama ana kai shi kabari da an dawo a raba gadonsa. Kada a damu, domin tonan asiri ne. Ai akwai abin da Hausawa suke cewa, suka ce haƙuri fa za ku yi, asirin ku ya riga me ya tonu. Lokacin da aka ce da kai babanku ya mutu, asirin ku ya tonu. Kuma dole ku yarda, kuma ba a son faɗi, amma dole a faɗe ta. Kalmar in za a faɗe ta aka ce to a raba kuɗin, ba daɗin ji, amma ku yi haƙuri a raba. Idan aka raba kuma sai an ce alhamdulillah a ƙarshe. Allah mana jagoranci.